Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu za mu fara karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Siyama ce zaune a kan kujera tana tsantsara kwalliya gaban dressing mirror, yayin da ƙanwarta Husna take saman gado tana game da wayar antinta. Can wayar ta fara ringing, alamar an kira Husna. Ta ji haushin kiran sosai saboda ba ta son a katse mata jin daɗi. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Anti Siyama, ana kiran ki." Siyama da ke shafa koda ta ce ba tare da ta juyo ba, "Waye yake kira na?" Husna ta dubi screen ɗin wayar ta ce, "Namba ce kawai ba suna. Za ki iya ɗauka ki ji ko waye," in ji Siyama. "To anti," cewar Husna. Za ta yi receiving call kenan kiran ya katse, can mai number ta sake kira. Husna ta danna receiving call tare da kara wayar a kunnenta. Ta ce, "Assalamu alaikum." A can ɓangaren mai number ta katse mata hanzari ta ce, "Ki riƙe sallamar ki, bana so, baƙar munafuka." Tsantsar mamaki da al'ajabi ne ya bayyana ƙarara akan fuskar Husna. Amma sai ta dake ta ce, "Baiwar Allah, me yayi zafi haka? Ke wace ce da har zaki kira ni da munafuka?" Matar ta sake harzuƙa da sukuwa cikin hargowa ta ce, "Ke kar ki nemi ki raina min da hankali, ya za a in kira ki ce baki san wace ce ba? Amma saboda wannan ai rainin hankali ne. To ni ce Sumayya, matar Siraji wanda yake neman ki da aure. Ko ba ke ce Siyama ba?" Husna ta ji ɓacin rai game da mata, cikin zuciyarta ta ce, "Ni ce Siyama, ya aka yi, ko bashi kike biya ta?" "Ba bashi nake bibiyar ki ba, amma da na kira ki ne akan in ja miki kunne ki fita daga sabgar mijina, saboda mijina nawa ne ni kaɗai, ya fi ƙarfin ya auri kucakar mace irin ki. Idan kuwa kika ce kika nace sai kin auri sa, tabbas kina tanadi likkafanin ki kafin ki aure sa. Sannan ki sani kin yi bankwana da farin ciki da kwanciyar hankali har abada. Na rantse da Allah ba za ki taɓa jin daɗin aure ba, domin kishi ne za mu yi wanda ya fi ƙarfin kishin jahilci. Haɗari." Haƙiƙa kalamanta sun girgiza zukatan Siyama, zuciyarsu sai zugi da raɗaɗi take. Duk abin da take faɗa Siyama ta ji, domin a hands free Husna ta sanya wayar. Cikin ɓacin rai da tafasar zuciya Husna ta ce, "Wai ke wa tunaninki wannan haukar da kike shi zai hana in auri Siraj? To idan ma mafarki kike yi, gwamma ki farka. Aure na da Siraj babu fashi, sai na aure sa, ko za ki mutu ki bar duniya. Ba kishin jahilci za mu ba ko kishin mahaukata za mu, a shirye nake, bana tsoron ki. Haka kika faɗa, tabbas za ki yi nadamar abin da kika faɗa a rayuwarki. Wallahi sai na ƙunsa miki baƙin ciki da tarwatsa dukkan wani farin ciki, sai na sanya ki cikin uƙuba da ƙangin rayuwa. Duk macen da tace sai ta auri mijina, sai na ga bayanta." Husna ta muska tace, "Duk abin da zaki, Allah ya fi ki, sannan daga ranar yau kada ki ƙara kiran namba ta, idan ba haka ba zan yi mummunan saɓa miki. Duk abin da zaki faɗa ki faɗa, amma ina son in ƙara shaida miki ki fita daga sha'anin mijina. Idan kika ƙi ji ba za ki ƙi gani ba. Duk abin da ya faru da ke idan kika aure sa, to ki yi kuka da kanki." Husna ta ja tsaki ta ce, "Ni ba ni da lokacin ki saboda baki da hankali. In har kika isa da mijinki, ki hana ya aure ni mana, ba wai ki zo kina yi min cika bakin banza ba, wawiya kawai, jakar mata." Tana gama faɗin haka ta katse wayar, sannan ta fuskanci Siyama wanda a yanzu ta gama kwalliyar, jikinta duk yayi mugun sanyi. Tsantsar damuwa da rashin son tashin hankali ne ya bayyana a fuskar Siyama. Ƙarasowa ta yi wurin ƙanwarta ta zauna. Husna ta yi ajiyar zuciya tare da yin huci mai zafi ta ce, "Anti, kin ji abin da take cewa ko? To yanzu ya zaki yi? Wannan matar tasa fa masifaffiyar gaske ce, sai kin yi koyi zama da ita." Jikin Siyama ya yi laƙwas, cikin yanayin damuwa ta ce, "Ban san yadda zan yi da wannan matar tasa ba, saboda ba yau ne ta fara kira na tana zagi na ba, kusan kullum sai ta kira ni. Husna, na rasa wani irin kishi ne da ita, anya tana da hankali kuwa?" "Tana da hankali anti, baƙin kishi ne da ita, amma a gaskiya zaman da irin wannan matar sai mutum ya yi haƙuri wallahi." Siyama ta girgiza kanta ta ce, "A'a, ba gida ɗaya za mu zauna da ita ba fa, ina ganin gidanta daban nawa daban." Husna ta yi murmushi ta ce, "Ki ji ke anti, ko da ba gida ɗaya kuke ba, ai za ta iya sako ki har unguwar da kike akan kishinta. Wannan maganar taki gaskiya ne Husna, Allah Ubangiji ya yi mana jagora." "Amin amin anti." Wata hirar suka ɗauko suna yi har da dariya, can sai ga Umma ta shigo ɗakin tana cewa, "Siyama, ku fito ku ƙarasa aikin da na saka ku." "To Umma," suka ce tare, sannan suka miƙe tsaye. Umma ta riga su fita tsakar gida, su kuma suka mara mata baya. Suna isa tsakar gidan Husna ta fara wanke-wanke, yayin da Siyama ta aza tukunyar abincin rana. Umma zaune saman tabarma in tare da Siyama bayan ta aiki Husna shago ta siyo tokar wanki. Umma ta dubi Siyama ta ce, "Siyama." "Na'am Umma," ta faɗa cikin ladabi da girmama. Umma ta ce, "Babanki ya ce duk abin da kike buƙata na kayan aurenki ki rubuta a takarda, anjima idan ya dawo in bashi duk abubuwan da ya kamata." "Kun siya min Umma, sai dai akwai waɗanda ba a siya ba." "To babu damuwa, ki rubuta ki ajiye, idan ya dawo zan yi masa bayani." "To Umma, zan rubuta." "To yayi, kada ki manta fa." "To da yardar Allah. Allah ba zan manta ba." Umma za ta sake magana kenan sai ga Husna ta dawo daga aiken da aka yi mata. Da sallama ta ƙaraso wurin su ta zauna sannan saman tabarma tana cewa, "Wash Umma, gashi nan na siyo, amma a gaskiya na gaji sosai." Umma ta harare ta da wasa tare da cewa, "Raguwar banza, aikin me kika yi da balle ki ce kin gaji?" Siyama ta yi murmushi ta ce, "To tafiya fa aiki ce Umma."
Umma ta ce, "Ku yi min shiru ragaggen banza, ku yanzu 'yan matan zamani aiki kuke yi ko shirme? Lokacin da muka taso babu wuta, babu injin man niƙa muke babu injin niƙa, surfen hatsi da za mu yi wa mu ci tuwo, sannan ba a san wasu abubuwan ba kamar su injin niƙa, wutar nepa, dutsen guga na wuta da dai sauransu." Husna ta yi caraf ta ce, "Zamanin da daban, na yanzu daban Umma. Yanzu kai ya waye, komai yanzu cikin ilimi da wayewa ake yin sa." "Kina nufin a da ba mu waye ba kenan?" In ji Umma tana murmushi da ke bayyana haƙoranta. "Ban ce ba Umma, amma kin san zamanin ku da namu ba ɗaya ba ne," in ji Husna tana dariya ƙasa-ƙasa. Umma ta gyaɗa kanta alamar gamsuwa ta ce, "Ba ɗaya ba ne saboda a zamanin da zinace-zinace ba su yi yawa ba, saboda mu yaran da har ka girma ka mallaki hankalinka ba ka san wani abu iskanci ba. Amma a yanzu tarbiyyar yaran mu ya taɓarɓare saboda tun yara suna ƙanana sun san iskanci, sun san ya ake yin su, wasu iyayen ma a gaban iyayensu suke saduwa da matansu, wai a ganin su wayewa ne. Wannan wani irin babban kuskure ne da iyaye ke yi a yanzu. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya." "Tabbas duk abin da kika faɗa Umma haka yake, a duniyar nan ma gaba ɗayanta ta canza," in ji Siyama. "Ba duniyar ta canza ba Siyama, mutanen cikinta ne suka sauya, ita ai duniyar tana nan a yanda take," cewar Umma. Ubangiji Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu dai, abin dai ba a cewa komai. Husna, miƙo min sabulu in je in yi mana wankin kayan mu. Umma ta ce, "Amin ya rabbi." Husna ta miƙa wa Siyama sabulun, ita kuma ta shige cikin ɗaki ta kwaso kayansu ta fara wanki. Umma kuwa ta aiki Husna ta shiga cikin ɗakin ta ɗauko musu garin tuwo ta tankaɗe, ta je ta ɗauko har da kuɓewa ɗanya ta gani ta ɗauko. Ta miƙa Umma garin tuwon tana tankaɗewa. Husna ta fara yanka kuɓewar ɗanya tana sanyawa a cikin kwano. Sumayya ce cikin ɗakin ta kasa zama, sai kewayar da ɗakin take tana jijjigar kai cike da ɓacin rai da tafasar zuciya. Can sai ga maƙwabciyarta Labiba ta shigo cikin gidan ko sallama babu, tana shigowa sai ɗakin Siyama. Sumayya tana jin motsin mutum ta waigo da ƙarfi saboda ta firgita sosai, taraf idanuwanta ya faɗa cikin na juna. Ajiyar zuciya Sumayya ta yi sannan ta ce, "Labiba, wallahi har kin bani tsoro." Labiba ta ja hannunta suka yi masauki a saman gado sannan ta ce, "Haba dai, me zai sa ki ji tsoro alhalin ba dare ba ne? Ai dole in ji tsoro saboda kin san hankalina ba a kwance yake ba. Tun ranar da Suraj ya gaya min aure zai ƙara na shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Labiba, yanzu me mafita? Wallahi har barci bana iya yi akan zulumi da fargaba." Labiba ta dafa kafaɗarta ta ja dogon numfashi cikin jimami ta ce, "Haba Sumayya, na gaya miki kwantar da hankalinki. Muddin muna tare wallahi baki da matsala a rayuwarki. Me yasa zaki ɗauki ɓacin rai da damuwa ki saka a zuciyarki? Wannan aure ko mutuwa zaki Suraj sai ya yi shi, to ai ya kamata ki cire komai a ranki." Hawayen ɓacin rai da tsantsar kishi ya gangaro a fuskar Sumayya. Cikin ɗacin rai ta ce, "Baki san yadda nake ji a zuciyata ba wallahi. Ji nake wani irin ɗaci ke taso min a ƙirjina. A ƙirji, zuciyata kuma sai suya take, har bacci bana iya yi akan tunanin auren da Suraj zai. Tabbas na tabbata namiji ƙanin ajali ne, kuma duk macen da ta ɗauki namiji uba sai ta mutu marainiya." Labiba ta karkace baki ta ce, "Ai namiji baya da tabbas Sumayya, duk yanda kika bashi amana sai ya ci amanar ki. Na ce miki rage yawan saka damuwa da tunani a ranki, kada ki je ki kamu da cuta ya ƙyale ki yayi batun amaryarsa. Ina su Amatullah suka tafi?" Sumayya ta sanya hannu ta share hawayenta ta ce, "Suna can gidanmu." Labiba ta yi shiru ta tsawon lokaci. A can ta ce, "Sumayya, ki daina kuka, na yi miki alƙawarin zan kai ki wurin wanda zai share miki kukanki, ya zama ko Suraj ya yi aure ba shi da kwanciyar hankali shi da matarsa." Sumayya ta ɗago kanta ta sauri da kalli Labiba cikin mamakin magana ta ce, "Kamar ya kenan? Ban gane ba." "Ina nufin zan kai ki wurin wani kasurgumin boka ya share miki hawayenki." Sumayya ta rusuyar da kai ta ce, "Labiba, ma sha zuwa wurin bokaye da ƴan bori domin a wargaza wannan auren, amma abin bai yiwuwa, sai dai su cinye min kuɗi a banza. Ki yarda da ni ƙawata, wannan bokan da zan kai ki wurinsa gawurtaccen boka ne da ya shahara da gunguma-gunguma akan sihiri da tsafi. Aikinsa kamar yankan wuƙa ne, babu abin da zai gagara, ki sha huruminki." Sumayya ta yi murmushin mugunta, wani irin tsantsar farin ciki da nishaɗi sai kwaramniya yake a cikin ƙwaƙwalwarta. Can ta ce, "Yaushe za mu je wurinsa?" Labiba ita ma ta yi murmushi ta ce, "Ki sa mana rana, duk lokacin da kika shirya ki zo gidana sai mu wuce daga nan mu wuce, babu wata matsala." Sumayya ta ce, "Zan sa mana lokaci da ya dace sai mu je. Ƙanin Suraj yana da masifaffen kishin tsiya." Zan sa mana lokacin da ya dace sai mu je. Kin san Suraj yana da masifaffen kishin tsiya.